Ga jama'a kun fiye tambaya. Message ƙorafi, message akan Ƙaddara 6. To, assalamu alaikum abokan arziki, barkanmu da sake haɗuwa. Wato a tashar mu mai albarka inda muke kawo muku irin waɗannan abubuwan na fina-finai da sauran abubuwan da suka shahara. Gaskiya a yau na kawo muku zancen da ke tafi da ɗumi-ɗuminsa, domin kuwa na san cewa kowa yana a wasu sun kalli wannan fim ɗin, wato Ƙaddara season 1 episode 6, inda jikinsu ya yi sanyi. Amma kai idan baka kalla ba ko ke baki kalla ba, to bari ɗan ba ku labari kuma, saboda wannan karan fa Ƙaddara na cike da labari da ya canza salo gaba ɗaya. Kai amma tsakanina da Allah, wa ya taɓa tunanin za mu ga abin da muka gani a wannan fitarwa? Maimuna fa ta shiga tsaka mai wuya. Idan kana son jin yadda ta kaya da kuma yadda asirin uwar miji ya tonu bayan ta tura ɗanta kabari, ka tabbatar ka danna subscribe, ka latsa mana ƙararrawa, saboda yanzu zan ware muku zare da abawa da wasu abubuwan ma da ba ku sani ba a wato episode 6. Wato bari mu fara da zancen rayuwa da Maimuna ta tsinci kanta a ciki. Lallai Maimuna kina ganin ƙaddara sosai. A lallai jarumar tana fuskantar wato tsantsar jarabawa ta fannoni guda uku. Kun ji abin da na ce, guda uku, kuma duk a lokaci ɗaya a cikin gidan miji. Na farko, ga masifar uwan miji wanda ba ta son ganin ta ko da ƙwayar zarra. Kullum burinta ta ga bayanta, ta ƙuntata mata, ta hana ta zaman lafiya a gidan mijinta. Mutane da yawa a comment section suna cewa uwar mijin nan ta cika taƙaddama, kuma gaskiya ne, haka yake. Amma kuma fa abin bai tsaya a nan ba, don banda uwar miji, uwa uba, ga kuma kwaɗayayyen yayyen miji da suka sa gaba, su ma suka matsa mata, sun kwashe abin hannunta. Sannan a gefe guda ga rashin kunyar ɗiya, wato ɗiyan miji, wadda ba ta san darajar babba ba ko da misƙala zarranta, balantana ta san darajar matar ubanta. Kowa ya tashi, Maimun ya tashi akan Maimuna kamar tana tsakar daji ita kaɗai. Amma na farko abin da ya juya labarin, number one, mutuwar miji. Babban abin da ya juya mafi labarin ban tsoro da kuma firgitacewa a wannan episode ɗin shine abin da ya faru da mijin Maimuna. Wayyo Allah! Wane ne ya taɓa tunanin mijin zai rasu a yanzu? Mutuwa fa ta zo masa ba tare da ya shirya ba. Kuma fa mafi ban takaici shine yadda ya mutu wannan karan. Azal bai faɗa wa Maimuna ba kamar yadda ya saba faɗa mata a wancan lokacin. Mutane da yawa suna tsammani ko yadda uwar mijin take faɗa, a'a, shi kansa mijin tsantsar baƙin ciki, ɓacin rai da raɗaɗin abubuwan da ke faruwa da irin abubuwan da ke faruwa a gidansa su ne suka zamo masa ajalinsa. Yariman ya yi baƙin ciki da ya kasa jurewa har zuciyarsa ta buga. Kalli wannan darasin da kyau: sanadiyyar halayen mahaifiyarsa, adawarta da kuma matsin lamba da take yi wa masa kullum. Uwar miji ta tura ɗanta kabari da hannunta, tana nuna nunin tana cutar da Maimuna ne, ashe ɗanta take turawa zuwa mutuwa. Yanzu da ta rasa shi gaba ɗaya, ta shiga cikin tsantsar nadama da kuka, amma kukan saniyar ware ne domin lokaci ya riga ya ƙure. Amma kusan duk Amma kun san daɗi da ikon Allah. Duk da cewa Maimuna tana cikin jimamin rashin miji da kuma raɗaɗin takaba, wannan mutuwar ta zama silar wanki ta tas a wurin sauran iyayen miji da dangi. Kowa ya gane gaskiyar al'amari kuma an tabbatar wa duniya cewa Maimuna ba ta da wani laifi a cikin duk abubuwan da suka shafi mijinta da kuma sauran irin abubuwan da suka faru. Ita kuma Maimuna Allah ya fito da ita lafiya, ya fita tas babu ɗigo a kanta ko kaɗan. To sai daga ƙarshe ina wannan jan ra'ayi ne na masu sauraro. To jama'a, wannan shine babban abin da ya faru cikin wannan gagarumin episode na shida. Gaskiya fim ɗin Ƙaddara yana ƙara daɗi da kuma ba da darasi sosai. Yanzu tambaya gare ku masu kallo, idan kai ne ko kuma ke ce Maimuna irin wannan yanayin, shin uwar miji ta cancanci a yafe mata bayan duk irin abubuwan da ta aikata da suka zama sanadiyyar mutuwar ɗanta? Ko kuwa kuna ganin cewa ya girbi abin da ya shuka ne kawai? Kuma ya kamata Maimuna ta juya masa baya ko kuma yaya? Ku rubuta mana ra'ayinku a comment section, za mu zo don mu karanta mu ji irin ku kuma menene ra'ayinku, kuma na like, sannan ku yi mana share zuwa sauran masoyan fina-finan Hausa. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba inda za mu sake duba abin da ya faru a episode na 7. Mu kwana lafiya.